Komai sai soyayya. Tallafa min zaki, karki sa zuciya jinya. Rayuwata a hannayenki gashi yau na damƙa, yar budurwata. Ɗan amana shine ya san mutuncin amana. Ɗan halali shine ya san mutuncin halacci. Zana biki na san ba wanda zai yi mun burki. Yar budurwata, dan Allah karki sa rai kuka. Zoben alkawari kin ban na sanya gashi hannuna. Abadan da'iman ni ba na barin ki uwar 'ya'yana. Hannuwa na ki kawo isa kala su cikin hannayena. So zabari jimiri haƙuri su ne a yau gashi na ci gare. Zan nazari jimiri garari ban sanya kikin ji ya ta gare. Kin katarin jimiri haƙuri yau ya cika za ki sha sukari. Kwantar da hankalinki ni da ke wata rana ayyoyin auren maza a ɗaura ni da ke mai zama tare. Da ni da ke zami soyayya. Ina son ki ‘yan mata. Shalele na ke ce rayuwa, in ba ke zan zauce damuwa. San kirayya na ce garkuwa, ke ce nake so a rayuwa. Ba na ruwan soyayya in sha ya zan magani, ya warkar da cuta ta jiki kar so ya min lahani. Daɗi na doya kin sanya zarce daɗin makani, da ke kaɗai na saba masoyata. Auren ki ne riba a rayuwata. Rasa ki in ne zan sha wahala matata. Auren ki ne riba na saba, ina san ki ‘yan mata. Soyayya, ina miki soyayya. Samun masoyi kwai daɗi, auren kina ya zamo ɗe, gidan ku ni zan zo taɗi, kimin miya mai daɗi, ina ci muna yin taɗi, ina sakar miki santi, soyayya da ke alkhairi ce, haka na gano. Ki shiga zuciya ta kin kwance, kin yi bonono, da ke kaɗai zana kaɗai ce, ba mai yi min gwalo. Duk wanda ya kalle ki idanuwa nasa zan tsone, idan yana tare da ke na san ba za a raina ni ba.